أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu daraja, dangi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan bagire na karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau muna 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 3, shekara ta 2025, haihuwa Annabi Isa. Insha Allahu za mu faro daga inda muka kwana bara. Bara mun ƙare wato ƙarshen Suratul Baƙara. Bana insha Allahu za mu fara daga farkon Suratu Ali Imran. Bismillah.
ألف لام ميم.
Alif lam mim, da alif da lam da mim ma'anarsu Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar ma kanshi sani na abin da yake nufi da waɗannan kuramin baƙi guda guda uku.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allahu la ilaha illahu, Allahu Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautatawa da gaskiya illa huwa face shi kadai. Alhayyun rayayye wanda yake rayuwa ta har abada, wadda ba ta da farko ba kuma ta da ƙarshe, ba rayuwa ba ce irin ta halittu. Ita rayuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala rayuwa ce wadda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, shine ma'ana alhayyu. Alqayyum, ma'ana alqayyum, Allah subhanahu wa ta'ala tsayayye ne ga mulkin shi, wato wajen kula da dukkanin halittun shi da bayin shi baki ɗaya da kowa da komai. Mu je gaba.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu manzo sallallahu alaihi wasallam, nazzala alaikal kitaba bil haqq, mun sabkar a gare ka alkitaba littahi bil haqqi da gaskiya, shine alqur'ani ma'ana mun sabkar da shi bil haqqi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadai, wanda alqur'ani ya zo yana gazgatawa ga littattafan da suka wuce kafin shi. Wa anzala Taurata wal injil, sannan an sabkar da attaura ga Annabi Musa da Linjila ga Annabi Isa kafin wato zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, duka alqur'ani yana gazgata su.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Min qabl ma'ana tun kafin sabkar da alqur'ani an sabkar da waɗannan littattafai, shine ma'anan min qabl hudan linnas, dukkaninsu waɗannan littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar don su zamo shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, sannan Allah subhanahu wata'ala bayan sabkar da waɗannan littattafai ga baki ɗaya sai aka sabkar da mafificin littafi ga mafificin bayi, shine manzo sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Innal ladzina kafaru bi ayati llahi, Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle waɗannan da suke kafirce ma ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba wadda take mai tsanani ranar tashin alkiyama.
والله عزيز ذو انتقام.
Wallahu Allah subhanahu wa ta'ala azizun mabuwayi ne, zuntiqam ma'abuci kamu da azaba ga wanda suka butulce mishi.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allaha, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abin da yake ɓoyuwa gare shi fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sammai. Babu abin da ke ɓoyuwa, kowanne yana cikin kulawa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gudanarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. La yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abin da ke iya kaucewa ya zan bai cikin kulawa Ubangiji.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwallazi yusawwirukum fil arham, lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake suranta ku a cikin arham, jam'i ne na mahaifa, cikin mahaihu na iyayenku, kaifa ya sha, yanda ya so. Allah shi ke dukkanin mahaihu, duk abin da zai iya ɗauka ciki ya haihu, to Allah subhanahu wata'ala shi ke suranta wannan abin haihuwar da za a haifa a cikin cikin mahaifa, kaifa ya sha, yanda ya so. Musamman mutane, Allah subhanahu wata'ala kowane mutum tun yana cikin cikin mahaifiyar shi Allah zai suranta shi, wato Allah zai suranta shi a cikin cikin mahaifiyar shi a yanda ya so. Allah ya so ya yi ka gajere ko ya yi ka dogo, ya yi ka baƙi ko ya yi ka fari, ko ya yi ka kyakkyawa ko ya yi ka mummuna. Sannan kuma yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yana suranta ku a cikin cikin mahaifu a yanda ya so. Tun mutum na cikin cikin mahaifiyar shi, bayan suranta shi kuma za a rubuta dukkanin ƙaddarar shi baki ɗaya, da abin da zai samu, da abin da zai rasa, da inda zai rayu, da inda zai mutu, da arzikin shi da rashin shi, komi Allah subhanahu wata'ala tun cikin cikin mahaifiya kowane mutum ake ƙare mishi komi. Shine yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, a yanda ya so.
لا إله إلا هو
La ilaha illahu, babu abin bautatawa da gaskiya sai shi wanda yake wannan aiki na suranta, wato sawwarawa a cikin cikin mahaifa.
العزيز.
Al'azizu, wanda yake mabuwayi, alhakim, kuma mai hikima ga ayyukan shi.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yawwa.
هو الذي أنزل عليك الكتاب.
Huwallazi anzala alaikal kitab, Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda, huwallazi shine wanda anzala ya sabkar alaika a gare ka alkitab littafi, minhu ayatun muhkamat, daga cikin shi shi alqur'ani ayoyi akwai muhkamai waɗanda suke suna da hukuncin su a bayyane yake, bayanin su a bayyane yake, su ne ma'anan muhkamat wanda an kyautata bayanin su. Hunna Ummul kitab, su waɗannan muhkamai waɗanda bayanin su yake a kyautace a rarrabe, su ne Ummul kitab, ma'ana su ne suka fi yawa a cikin alƙur'ani. Wa ukar mutashabihat, sannan daga ciki kuma akwai waɗansu mutashabihai waɗanda bayanin su yana dunƙule, wanda akwai bayanin, akwai buƙata a mutane bayani fassara don su gane. Kenan ayoyin alƙur'ani hunna Ummul kitab ɗin nan su ne wanda bayanin su yake a zahiri. Wa ukar mutashabihat, waɗanda kuma suke mutashabihai, su kuma bayanin su a dunƙule yake, wanda suna buƙatar ƙarin bayani. To shine misali lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da fakulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Misali ne lokacin da aka saukar da ku ci ku sha har lokacin da baƙin zare ya bambanta da fari, min al-fajr, na daga alfijir.
To daga cikin sahabbai akwai wanda ya nemo zare guda biyu, baki da fari. In lokacin sahur yayi, sai ya ɗauko wannan zare baki da fari, sai ya duba. Lokacin da ya ga sun bambanta, shikenan sai ya dakatar da sahur. In kuma ya ga ba su bambanci, kamar yadda Allah ya ce ku ci ku sha har lokacin da baƙin zare da fari, sai da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, sai ya ce mishi huma khayta al-laili wan nahar. Ba ana nihin zare wanga na ɗinki ba, ana nihin zare na tsakanin duhun dare da hasken rana, misali kenan. To su ne daga cikin ayoyi waɗanda su bayanin su, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mutane Alƙur'ani, haka kuma yake karantar da su fassarorin ayar da abin da take nufi. Akwai kuma wanda babu buƙatar ma'anar su zahira, shine ma'ana wa ukaru mutashabihat. Fa ammal lazina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suka kasance cikin zukatansu akwai karkata, ma'ana wanda daman ba sa son gaskiya. To shi wanda bai son gaskiya daman bai gane gaskiya, tunda daman zuciyar shi a karkata take.
فيتبعون ما
Fayattabi'una ma tashabaha, sai su riƙa bin wannan wato abin da yake da kama, kama abin da ake nihi yayi kama da wancan amma ba shi ake nihi ba. To su wanda zukatan suke karkatattu, to su wanda ya kama din shi suke ba su tsayawa su kalli me yaya Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara ma'anar, ya ma mutane bayanin ga abin da ake nufi, sai su a ita wannan ma'ana dunkulalla ita ce za su ɗauka.
منه ابتغاء
Min hubtiga alfitina, suna ɗaukar wannan don neman fitina ga addinin Musulunci Da kuma neman tawili, neman wasu hujjoji.
وابتغاء تأويله.
Duk waɗanda suke wannan, to daman ɓatattu ne. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba kowa ya san ma'an tawilin shi ba, ma'anonin shi, sai Allah subhanahu wata'ala. Misali waɗannan kurman baki da muka karanta da farko, alif lam mim, ba kowa ya san fasarar shi ba sai Allah. Allah ya bar ma kanshi sani na abin da yake nufi da wannan. Shine fasara mafi rinjayen malaman fasara gabaki ɗaya.
والراسخون.
Warasikuna fil ilm, da kuma tsayayyu ga ilimi, wanda suka kai matuƙa ga ilimi, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina, dukkaninsu daga Ubangijinmu ne. Da waɗannan kuramin baki alif lam mim qaf da su hamim, dukkaninsu min inda rabbina, daga wajen Ubangijinmu suke, dukkaninsu mun yarda mun imani.
وما يذكر.
Wa ma yazakkaru, ba kowa yake tunani ba, ba kowa ke da tunanin gane abu ba, in ji Allah subhanahu wata'ala, illa ulul albab, sai waɗanda suke masu kaifin hankali, sai masu tunani. Masu tunani su ne waɗanda wato suke wa'aztuwa, suke ganewa. Shine Allah ya ce wa ma yazakkaru, ba kowa ke wa'aztuwa ba, illa ulul albab, sai daga cikin masu hankali. Kenan in ka duba nan, Allah ya ware ba mutane duka ke da hankali ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma yazakkaru, ba kowa ke wa'aztuwa ya gane ba, sai waɗanda suke wato masu hankali.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Rabbana, ya Ubangiji, la tuzighi qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Wa hablana, ya Allah, ka hore a gare mu, min ladunka, daga wajenka, rahmatan, rahama. Innaka antal wahhab, lalle cewa anta kai, alwahhab, kai ne mai horewa.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana, ya Ubangiji, innaka jami'un nas, lalle kai ne mai tattara mutane, liyaumin, ga wani wuni wanda la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi, shine wunin tashin alkiyama. Innaka, lalle tabbas kai, jami'un nas, kai ne mai tattara mutane, liyaumin, ga wani wuni, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin shi. Lalle Allah subhanahu wata'ala kuma baya saba alƙawali. Wannan alƙawalin da ya yi na tara mutane a ranar tashin alƙiyama domin yin hisabi da kuma sakamako ga kowa da abin da ya aikata, To wannan alƙawali ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya wanda kuma bai saɓawa, wannan rana sai ta zo. Don haka abin da ya yi daidai ga kowane mutum ya riƙa tunani a kowane lokaci da wannan rana kuma ya mata tanadi, shine wajen kyautata ayyuka da kuma kyautata ayyuka na ibada, ƙoƙarin hannuwa daga abin da aka hana, da ƙoƙarin bin abin da aka yi umarni, da kuma ƙoƙari wajen kiyaye haƙƙoƙi na mutum tsakanin shi da musamman Ubangiji, da kuma tsakanin shi da dukkanin halittu gabaki ɗaya, da mata da 'ya'ya da abokanai da kowa da kowa da maƙwabta. Mutum ya kiyaye wato dokoki yanda wannan ranar da Allah ya alƙawali wadda sai ta tabbata don ta zo wa mutum da sauƙi, ya zama ya samu hisabi mai sauƙi, ya zamo cikin wanda za a sa aljanna. Allah ya sa muna cikin masu rabo wanda za mu rabauta da aljanna, ya kare mu da wuta gabaki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu dakata a nan sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.